Jama'a, saboda wannan munasaba da muke ciki yanzu, kun ga ya rage mana saura kwana ɗaya ƙaramar sallah ko saura kwana 2, yana da kyau mu yi bayani dangane da wata nau'i ta zakka, ita ce zakatul fitri. Musamman zakatul fitri ta zama kamar ainihin wato gadon gargajiya a cikin musulmi, saboda duk inda ka je ka samu musulmi, alhamdulillahi, suna yin zakafi da kai da gwargwadon iko. Sai dai akwai buƙatar a gane menene asalin sunna game da zakafi da kai, menene kuma abubuwan da suka shigo waɗanda kurakurai ne. Kuma tunda muna fuskantar sallar idi, waɗannan ayoyi kuma dama suna cewa allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sala, yana daga cikin iqamatu salati halartar sallar idi, yana daga ciki, domin ba ainihin sallolin farilla ne kaɗai wannan aya take magana ba. Wato Allah yana siffanta muminai ne a cikin ayar. To duk wata sallah da shari'a ta nemi ka tsai da ita, wannan sallah dole ce ko ba dole ba, ta shigo cikin ƙarƙashin wannan aya, wadda in kayi wannan sallah wannan siffa za ta tabbata gare ka. A ƙarƙashin haka jama'a, ita zakar da kai gaskiya farilla ce, wajibi ce, da nassin hadisi sahihi wanda ya zo ainihin a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Lallai zakar da kai wajibi ce, farilla ce. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakar da kai ga dukkan ainihin namiji da mace, yaro da babba, ɗa da bawa, amma daga cikin musulmi. Ma'anar wannan magana ita ce, idan matarka Kirista ce, in matarka ba Yahudiya ce, kai musulmi ne, ba za ka yi mata zakar da kai ba. Idan bawanka kafiri ne, ba musulmi ba ne, ba za ka yi mishi zakar da kai ba. To amma waɗannan abubuwan gaba ɗayansu in ya kasance waɗannan mutane, waɗannan al'umma, matarka, 'ya'yanka da dukkansu musulmi ne, to zakar da kai ta hau kansu. Innama abin da malamai suka kai suka komo, shin tana wajaba a kansu ne ko akan wanda yake ciyar da su? Wasu malamai sun tabbatar da cewa ai tana wajaba a kan kansu ne. Na haka in matarka tana da hali, ita za ta yi wa kanta zakafin da kai. In ɗanka yana da hali, shi zai wa kanshi zakafin da kai. Idan yaro ne maraya a gidanka, uban shi ya bar mishi dukiya ko kuma yana da dukiya, a cikin dukiyar ne za a yi. Wannan na ɗaya daga cikin matsalolin da wallahu alam malamai ainihin sun tattauna. Wasu kuma sun ce a shi mai gidan ne zai yi wa ainihin dukkan waɗanda ke ƙarƙashin shi wannan zakafin da kai. A ƙashin gaskiya saboda Allah, zakafin da kai tana hawa kan kowa ne akan dukiyar shi. Wannan ita ce ingantacciyar magana. Ma'ana idan kana da hali za ka yi zakafin da kai, matarka in tana da halin kanta za ta yi zakafin da kai, to zakat tana dawowa kanka a lokacin da matarka ba ta da hali. Ɗanka zakkar shi za ta dawo kanka a lokacin da ba shi da hali, amma in yana da halifa a cikin dukiyar shi sai a mishi zakar da kai. Ku karanta littafin Fiqhu Zaka na ainihin Malam Qardawi. Idan jama'ar musulmi kun fahimci wannan mas'alar, to ya dai tabbata babu tantama da wannan hadisi cewa zakar da kai wajiba ce, kuma wajiba ce akan musulmi. Yaushe take wajaba? Zakar da kai tana wajaba ne da zarar musulmi ya halarci watan Ramadan, ya kai ya yi azumin ko bai kai ya yi azumin ba. Barin warware wannan takaddamar ita ce, da a ce yau za a fara azumi, wane yana nan da ran shi da lafiya ko babu lafiya, sai aka waye gari kashe gari sai ya rasu. Idan Allah ya kai mu lokacin da za a yi zakafin da kai a wannan gidan, in dai har za a yi zakafin da kai a gidan ana da hali, to wannan da ya rasu 1 ga watan Ramadan ko 2 ga watan Ramadan, to za a yi mishi zakafin da kai. Ina fata an gane. Shi ɗin nan balagagge ne ko ba balagagge ba ne, matuƙar ya halarci wannan wata mai albarka ko da daidai da kwana guda ne. Ina fata an gane wannan. Da a ce za a haifi yaro a daren nan na yau, sai a wayi gari gobe an yi azumi, wannan yaro ya halarci wannan ainihin wato albarkar watan azumi. Amma da za a haife shi a daren nan na yau, kuma ya zama a daren nan na yau an ga wata, gobe sallah, to ba za a yi mishi zakafi da kai ba, domin ba shi da alaka da Ramadan, ba ɗan azumi ne shi ba, sallau ne. Ina ma'ana haka? Ba a haife shi cikin watan azumi ba, saboda ana cewa an ga wata da almuru, to watan azumi ya fita, don haka ba za a yi mishi zakafi da kai ba. Amma in aka ce an haife shi a yau kuma an yi azumi ɗaya a gobe, to an haife shi cikin daren azumi kenan, don haka zakafin da kai ta haɗa hadda shi kenan. Idan kun fahimci wannan jama'a, Zakar da kai tana hawa kan musulmi ne da halartar watan Ramadan, ba wai lallai da yin azumin ba, ba wai lallai da kasantuwar cewa ya samu kanshi da lafiya ko da rashin lafiya ba. In dai ya gilma cikin watan azumin, to za a yi mishi zakar da kai ko da ya mutu kafin sallah. Ya kamata musulmi su gane wannan. Wannan shine abin da ya dace da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Idan kun fahimci wannan da kyau, zakkar makurar lokacin fitar da ita shine wayewar garin sallah kafin a fita sallar idi. Kar ka sake a tafi sallar idi baka ba da zakar da kanka ba, ko da ka auna ta ka aje ta a ɗaki ko a ƙofar ɗaki ko a shago, sai da aka dawo sallah ka bayar da ita. Na'am, wajabci ya sauka a kanka, sai dai kai co kayi asarar lada. Ba za ka samu ladan zakar da kai ba, sai dai ladan sadaka, gama garin sadaka, wadda gama garin sadaka ta yau da kullum ba ta kai ladan zakar da kai ba, ba ta kai ta kankare zunubai ba, ba ta kai ta ɗaukaka martaba da daraja ba. Ina fata an gane. To idan al'ummar mu sun gane wannan, sai malamai suka ce idan akwai wani kwamiti na tattarawa da raba zakka wanda zai iya fara tattara zakka da kai ɗin kafin ranar da ake buƙatar a wadatar da talakawa daga bara da makamantan matsaloli irin waɗannan, to daidai ne tun 1 ga Ramadan ko 2 ga Ramadan ko 3 ga Ramadan ka auna zakar da kanka in kana sa rai daidai ranar sallah da za ta kai maka za ta same ka a cikin wadata. Amma mun kana ganin cewa kai kam tsamma'a rabbuka ne, mai yiwuwa ya zama ranar sallar ta zo ta same ka da wadata ko babu wadata, to ba irin ku ne za ku ba da zakar da kai in advance ba kafin lokacinta. Amma babban Alhaji ne ko mai wadata wanda yana da yaƙinin ranar sallah gari zai waye, yana da abinci, yana da abin cefane, to in ya tabbata haka zai iya fitar da zakar da kanshi ranar 3 ga watan azumi, 5 ga azumi, 10 ga azumi, sai ya kai wa kwamitin tara zakka, sai a fara tarawa. Sai zama kwana 2 kafin sallah sai a samo ledoji a kakkasafta, tiya uku uku ne, tiya biyar biyar ne, tiya shida shida ne, za a raba wa miskinai. To ya kamata jama'ar mu su gane alhikma fit tashri', hikima wajen shar'anta al'amura. Mu a nan ƙasashenmu baƙaƙen fata, abincinmu ba irin abincin Larabawa ba ne, wato ba kamar dabino ba ne da Balarabe zai zauna ya ci dabino ya tashi ya sha ruwa ya ci abinci. Ko ka samu buzu a ƙasar Nijar ya ci cikui, cikui na man shanu ko na raƙumi, ya ci ya ƙoshi sai ya sha ruwa. Bahaushe ba zai yi wannan ba. Bahaushe masara ce yake surfawa ya daka ta da abin miya. Don haka a babi na adalci, abin da aka ce a ciyar da talakawa a wunin sallah, idan ka ɗibi masara ka bashi, ka yi mishi halfway ne, ka yi rabin ciyar da shi. Ashe kamata ya yi kwamitin zakka lokacin da za su tattara zakka tsawon watan Ramadan, sai su sayar da kashi 30% na abin da suka tara. Kashi 70% sai su raba musu a matsayin hatsi, sai a rinka haɗa musu da dubu ɗai-ɗai ko 500-500 ko dubu biyu. Kaga an bashi shinkafa, an kuma bashi kuɗin cefane. In ba haka ba, abin da ake cewa zai zo ya tara buhu guda na masara a gida, abin da ake tsoron shine mai bara, sai kuma a gan shi ƙofa Alhaji wane yana cewa allazi wahidin, lafiya ce, wallahi ban yi cefane ba ne. Don haka ashe kun ga ya kamata mu iya gane abin da aka ce a ba su abinci su talakawa a wannan wuni. Don haka sai ku lura da kyau. Wannan ina ba da shawara ne dangane da abin da ya kamata kwamitin zakka su yi. Malamai ne su, ba lallai su ɗauki shawara ta ba, amma a bisa fahimtar da ne wa shari'ar musulunci da aka ce a ciyar da talakawa, in ka ɗauki masara ko gero ko shinkafa ka bashi, to akwai sauran aiki. Har yanzu yana da hujja ya yi bara, da hujja cewa me na cefa ne yake nema. Ina fata an gane wannan kenan. Ashe a ƙarƙashin haka kenan yanzu idan wani ya ɗauki kuɗi ya baiwa miskini madadin ya ba da abinci ta yi. Imam Abu Hanifa ya ce ya halatta dama ba da kima, shine ka kimanta cewa zakafin da kan gidanka buhu nawa za ta kama, tiya nawa za ta kama, mudu nawa za ta kama. Abu Hanifa ya ce sai ka kintata kuɗin, sai ka ɗauki kuɗin sai ka bayar. Ya ce ya halatta.
Inna ma malamai ba su ɗauki wannan fatawa ta Abu Hanifa ba sai a babin maslaha, cewa in an karɓi hatsi daga wasu musulmi, to za a iya karɓan kima kuɗi daga wasu musulmi, domin ya zama nan a bayar da hatsi, a kawo kuma a haɗa da kuɗin cefane. In ba haka ba kuma waccan shawara ta farko wadda na gabatar. Don haka ku gane, daga cikin hikimar zakafin da kai ita ce, hikima ta farko tana dawowa zuwa ga kai mai yin azumi. Zakar fidda kai tana wanke ka, shine ma'anar fidda kai ɗin. Fidda kai shine zakatul fitri.